Soyayya dan Allah muke ta yi, babu cin amana da ni da ke.
Soyayya dan Allah muke ta yi, babu cin
Samu.
Alhamdulillah. Ku ɗauko ko da ku fito da shi.
Wa?
Shi Ahmadu.
Ai kun kashe shi ai.
A kai da. Ye?
Allah ya wadaran masu zuciya dai irin naku. Ba ku da wani abu sai burin abin duniya akan abin duniya, abin duniya. Kun kama ƙahon zuƙa kun kashe bawan Allah ne.
Ya za a yi a ce mana ya mutu saboda Allah da Annabi? Ya za a yi a ce ya mutu?
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin gaske.
Ina 'yan uwan naki da mara lafiya da aka yi alkawarin za a kawo?
Ba su ƙaraso ba, amma suna hanya. Duk inda suke na sani suna da ƙaraso.
Yawwa. Ina mara lafiya?
Allah ya mishi rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya aka yi ya rasu?
Wallahi Allah shi gafarta malam, akan hanyar mu ne ta tahowa na daga asibiti.
Allah ya gafarta masa. Allah ya ji kansa. To tunda haka ya faru, kotu za ta sake ba ku dama kowace daga cikinku ta zo da shaida ƙwaƙƙwara wanda yake nuna cewan wannan mamaci kin aure shi. In son samu ne, kowacen kuma ta zo da waliyinta wanda aka ɗaura masa aure. A sakamakon haka, kotu ta ɗage wannan shari'a naku sai 20 ga wata. Ƙara na gaba.
Allah gafarta malam, wannan wata mata ce mai suna Lami da ta yi ƙarar mijinta Malam Hadi akan ya sake ta da 'ya'ya uku, baya ba ta ci, baya ba ta sha, baya kula da larurorinta da 'ya'yanta.
Ina Malama Lami?
Gani ana gafata malam.
Malam Hadi yana kotu?
Eh, gashi nan.
Malam Hadi, ka ji ƙaran da matarka ta kawo, me za ka ce?
Allah gafarta malam, ƙarya take.
Ita ce take ƙaryan koko ni ne nake maka ƙarya? A kotu ta ga katuna mai nuna cewan Alhaji Garba ya auri wa'annan mata, har ma da kalanda. To amma muna sanar da ku, bisa la'akari da wannan zamani da muke ciki, maɗaba'a sun yawa, Kwamfuta ta yi yawa, ana iya buga wa'annan katuna na bogi a matsayin shaidan an yi aure. Sakamakon haka kotu bata gamsu da wannan katuna da kalandu a matsayin shaida ba. Amma kar ku manta, mun ce kowace ta zo da waliyinta da wakilin Alhaji Garba. Saboda haka suna kotu? Waliyanku suna kotu? Idan suna kotu, kowanne ya tashi ya gabatar da kansa ɗaya bayan ɗaya.
Allah shiga ta malam, sunana Alhaji Inda Musa, kuma ni ne mahaifin Surayya, sannan kuma ni ɗauki auren da kaina na miƙa mashi wannan abin nan.
Sewa.
Allah shiga fata malam, ni kuma sunana Alhaji Sanusi.
Alhaji Sanusi, waliyin wa?
Ni ne mahaifin Hajara, ni ma ni ne da hannuna na aurawa Alhaji Garba ɗan Bahaushe ƴata.
Allah ya gafarta, sunana Alhaji Sani Modibo, kuma ni na ba shi auren 'yata da hannuna.
Alhaji Sani Modibo, kai ne wacce ce 'yar taka?
Rahama ce gata.
Allah ta gafarta malam. Sunanta Gwani Madu.
Gwani Madu.
Ita ta haifi Falmata. Ita ta ba Alhaji Garba auren ta hannunta.
Gwani Madu. Falmata yakka ce, kai kuma ka ba da auren Falmata. To mun ji. Dukkanku kun gabatar da kanku a matsayin waliyan 'ya'yanku, haka ne? Idan kotu tana bukatan ku rantse cewan ku ne kuka wakilci 'ya'yanku a aure, za ku rantse?
Sosai, sosai.
Wallahi zan iya rantsewa da abin da zai kashe ni. Ni na aura mashi Hajar da hannuna.
Sosai ranka.
Kuma ni ma haka da hannuna na aura mai.
Dukkanku za ku rantse?
Allah ta gafarta malam. Malam gugu ta rantse ba ta taso ba. Ba za ta rantse.
Saboda me?
Wanda ta karɓi aure ta kai ma ita Alhaji Garba, wanda ta karɓi aure din ta bashi. Ba ta ganta a ɗaki din. Shi sa ba za ta rantse.
Za mu ci gaba da shari'a kafin wanda ya karɓi auren ya ba da auren ya zo, sai a gabatar mana da shi. Kowa ya gabatar da wakilin da ya karɓi auren 'yarsa ga Alhaji Garba.
Allah ya gafarta, ni Alhaji Hassan na baiwa kuma gashi nan.
Allah ya gafarta malam. Ni ma din Alhaji Hassan shi na ba, shi ne wakilinsa, gashi kuma zaune.
Kenan Alhaji Sani ya ce ya ba Alhaji Hassan, kai ma ka ce ka ba Alhaji Hassan. Alhaji Hassan ya yi wakilcin 'ya'ya biyu kenan.
A ranka daɗe, haka yake. Ni auren mata biyu na karɓar masa.
Allah shiga wata malam, ni dai Alhaji Badamasi ne ba, kuma ga nan tsaye.
To duk mun ji wa'anda suka ba 'ya'yansu, amma kai Alhaji Gwani Madu, kai kaɗai ka rage, wa ka ba 'yakka, wane ne ya karɓi auren 'yakka?
Allah ta gafarta malam, ba ta ganta.
Ba ta a kotu. Alhaji Hassan da Alhaji Badamasi, menene dangantakanku da Alhaji Garba ɗan Bahaushe?
Ni ba ɗan wanshi bane.
To kai fa?
A Allah shiga wata malam, ni ma ba ɗan uwansa bane.
To ku ba 'yan uwansa ba, ta yaya kuka karɓa masa aure? Ko za ku ƙari kotu da wani bayani wanda za ta gamsu?
A Allah shiga wata malam, ni Alhaji Badamasi manajan kamfanin shi ne a jihar Neja. Muna tare da shi matsayin shekara 3 kenan. Allah shiga wata malam.
Allah shiga wata malam, ni ma ma'aikaci ne ƙarƙashin Alhaji Garba. Yau kusan shekara 5 kenan muna tare da shi.
To mun ji wannan bayani, amma yaya aka yi har ka karɓa masa auren mata biyu a matsayinka na ma'aikacinsa?
Allah shiga wata malam, ni ya umarci da ya mashi haka ne saboda ganin dangantaka da ke tsakanina da shi. Moreover, Relatives ɗinsa ba sa kusa da shi. That is why ya umarce ni da ni in karɓa masa wannan aure. Allah gafarta malam.
Alhaji Gwani Madu, har yanzu wanda ka ba wakilcin 'yan naka bai zo ba?
Allah ta gafata malam. Bata ganta.
To mun ji duk bayananku, duka ku zauna. A bisa nazari da wannan bayanai da kuka yi daga bakunanku, kotu bata gamsu da wa'annan bayanai naku ba. A sakamakon haka, kotu za ta tafi kamfanin shi Alhaji Garba ɗan Bahaushe, ta gana da ma'aikatansa ɗaya bayan ɗaya, ta ji gaskiyan bayani, sannan a dawo a san yadda za a yanke wannan shari'a. Sannan kotu tana ba da umarni a zo mata da shaidan Gwani Madu a zama na gaba don shi ma mu ji ta bakinsa. Sakamakon haka na ɗage wannan shari'a sai bayan sati 2 za a dawo. Baba Gwani.
Allah ya bata nasara.
Wannan shine wanda ka ba auren yakka?
Ita ne, Allah ya taimake ka.
Alhaji Haruna.
Ranka ya daɗe.
Kai ne ka karɓi auren Falmata ka kai wa Alhaji Garba?
Ni ne na karɓa masa, ranka ya daɗe.
Menene dangantakanka da shi Alhaji Garba?
A ba ɗan uwana ba ne ba, ni ma'aikacinsa ne, kuma ina kula masa da dukiyarsa wadda take a Maiduguri.
Yanzu idan kotu tana bukatan ka rantse akan wannan aure da ka karɓa, za ka iya rantsewa?
In Allah ya so ya yarda, cikin yardarsa zan iya rantsewa, ranka ya daɗe.
Kotu tana bukatan wanda duk yake da alaka da wannan shari'a da ya fito gabanta nan. Yanzu idan kotu tana bukatan dukkan ku ku rantse, za ku iya rantsewa?
Ai Allah ya bata nasara. Kowa zai rantse ai. Dama ni ne na yi jayayya ai. Amma ga wakili din ya zo wanda na ba shi abin, kowa zai rantse.
A prosecutor, a tafi da su masallaci su yi alwala don ɗaukar rantsuwa.
Bismillah, masallacin abu da yake?
Bisa rantsuwa da ikirari da kuka yi, kotu ta tabbatar muku da wannan rantsuwa da kuka yi, kuma kotu ta gamsu da wannan rantsuwa da kuka yi. Bayan bincike da nazari da wannan kotu ta yi, kuma ta gano cewan Alhaji Garba ɗan Bahaushe bai haihu ba, kuma matansa ba wanda take da ciki. Hakanan kuma ba a samu wani daga cikin 'yan uwansa wanda ya fito ya nuna yana da gadonsa ba. A bisa wannan nazari, kotu ta gamsu kuma za ta raba gadon abin da ya bari ga matansa kamar haka. Hajara ita ce matarsa ta fari kuma za ta samu gadonsa kamar.
A dakata ya mai shari'a.
Ke kuma wace ce da za ki shigo kotu bakatatanki mana magana ba tare da izinin kotu ba? Ko ke ma alkalin ce?
Tuba nake, Allah gafarta malam.
Menene alaƙanki da wannan shari'a da za ki zo ki mana karan tsaye, ki mana bayani ko kuma ki haɗu da hushin kotu yanzun nan?
Ni matar Alhaji Garba ce, da gaske. Na yi zaman aure da shi kuma har da 'ya'ya a tsakaninmu. Ni kaɗai ce matarsa da na sani, bayan ni kuma ban san kowa ba.
Ƙarya take wallahi ya mai shari'a.
Ke rufe mana baki.
Wallahi munafuka ce, tana cikin wanda aka biya ta. Duba kamanninta fa. Ya mai girma mai shari'a.
Na ce ki rufe mana baki. In kika yi wasa yanzu za ki haɗu da fushin kotu. Baiwar Allah, kin kusan bayanin da kike faɗa ma kotu?
Wa'annan sun ce duka matansa ne, su su huɗu. Ke ma kin ce matarsa ne. Musulunci ya yarda a auri mata biyar ne?
Ya mai girma mai shari'a, babu ƙarya a cikin maganar da na faɗa. Ni matarsa ce, kuma waɗannan 'ya'yansa ne.
Kai, alƙur'an bata isa ba. A'a, to dan bahaushen mahaukacin da zai auri gurguwa?
Prosecutor, kai man shi ɗakin jira.
Allah ya baka nasara, Allah ya taimake ka.
In fa ka ƙara magana, laifi zai ƙaru a kanka. Baiwar Allah, ta yaya kika zama matarsa, kuma ta yaya har aka samu wa'annan 'ya'ya?
Zan iya rantsewa da duk wata nau'in rantsuwa cewa mijina ne, kuma waɗannan 'ya'yansa ne.
Baiwar Allah, ba mu kai ga rantsuwa ba, kima kotu bayani yadda kika zama matarsa, shi muke buƙata.
Soyayya dan Allah muke ta yi, babu cin amana da ni da ke.
Soyayya dan Allah muke ta yi, babu cin amana da ni da kai.
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi, saɓani ban so na yi. Samkar ki mamaki da gani na cikin sabon yanayi. Gona kin wuce wasa, komai kika ce zanayi. Zana tabbata a cikin gidan ki, buɗe ƙofar ki, fadar ki in shiga.
Na kwashe dogon ka na dosa, waye zai tare? Soyayya ce sanadi, gashi a yau mun zam tare. Mai ɗaukar su wasa, ka daina kayi kuskure, domin a cikinsa akwai riba na ankare. Ungozare, kar ka warware, sabon salo muka kawo don alkawari.
Na saki cikin raina, ki zauna domin na katange. Soyayya ta girma har raina waye zai toge. Mun saba da ni da ke, da dama sun ce mun goge. Hakan ne samani na ji tamkar an kaɗa goge. Murya zan gyara na yi godiya ga Allah sarki, yau ga mu ga daga.
Dukkan lamarina ya zamto naka, ni ce matarka, uwa auren duka 'ya'yanka. Ni na zaɓe ka a cikin rai, ba wani tamkar ka. I Love ta zama taka, darajar soyayya baki bai faɗi, sai dai a ganta fuskar nan mai alkhairi.
Zuwa ne in same ka da Allah ka dan taimaka min ko 50 ce da Allah ka bani aro.
Hey, 50 ɗin zan sai ma yara gasara da safe?
Amma fa kana da gero a gidanka.
Wallahi ba ni da komai a rumbu. Ƙayo yake.
Yanzu kai talle ba za ka taimaka ba ko da 20 ce ka bani rancen? Ko 20 ce?
Haba Garba, sai ka ce mai idan ka kama mutum har ƙashin shi sai ka cinye ba ma kurwarsa ba. Na ce ma maka ban da shi.
A kaga tsaya. Ba sai ka gaya magana saboda na zo nema gurinka ba.
To duk abin da zaka ce sai dai ka faɗa. Ni iya gaskiya ta na gaya maka.
Ina kake da gaskiya? In kana da gaskiya da baka ɗauka ka bani ba. Allah ya hore ma amma baka so ka yi taimako. Dama na zo ne da Allah ka taimake ni. Ko riga ta ka siya in samu abin da zan siyo abinci dan ce da iyalina.
To banda abinka Garba, idan yanzu na sayi rigar ka tsirara za ka koma yau? Duk garin nan fa kowa sun cewa fa rigar ƙwaya ɗaya ce tal.
Kaga wannan duk ba damuwa ka bace. Wannan damuwa ta ce. Ni dai ka taimake ni ka siya dan Allah.
To aje, na yadda zan sayi rigar ka misali. Ya za ka bani ita, Garba?
Wannan kuma ai taimako na za ka yi. In dare ya shiga sai ka zo gida ka same ni sai in kwaɓe in baka.
In Garba, duk da dai ba san ka da rashin gaskiya ko rashin cika alƙawari ba, ka san ba mutunci ne da ni ba. A kan na zo kuma abin a samu akasi.
A'a, ai ba za mu a samu ba saboda ni ma kuma ai ba zan yi ma abin da zai saba ma ba tunda taimako na fa kai.
Shikenan. Nawa za ka sayar min da ita?
To, a dai duba kaga mai ɗan daraja ce ba mutuwa ta yi ba. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Allah ya hore?
Wallahi gashi nan dai an samu da ƙyar an samu masara. Yanzu ki ƙoƙari ki surfe ki niƙa. Bari in je in ga ko da ɗanya kuɓewa ne in na samu to. In kuma ban samu ba ko da tumfafiya ce dai sai in samu in yaso sai ki dabara da zaki.
To shi kenan.
Eh.
Allah ya dawo da kai lafiya.
Yawwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin rayuwa ce? Wannan wani irin talauci ne? Yanzu wannan tagwar ita kaɗai ta rage min. Inna lillahi. Na karɓe ta shikenan, yanzu ya zan yi?
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Ta fara ta ƙare.
Salamu alaikum Garba.
Aminu alaikum salam.
Man Garba.
Har ka zo?
Ai na zo. Ai na san ka da cika alƙawari, ba za ka canja mun ba tunda ma babu wata. To Garba, na gode kai. Na gode.
Kar ki damu. Ki kwantar da hankalinki. Kar ki yanke hukunci da wuri. In Allah ya yarda za a dace, duk inda ya je Allah zai dawo da shi. Ko dan abin da ke cikin cikinki da wannan ɗan da kike riƙe da shi, in Allah ya yarda zai dawo.
Na shiga uku. Allah ka dubi lamarin nan. Yau labarin da nake ji a gari shine a gidana.
Kar ki ɗaga hankalinki, kuma kar ki yanke hukunci da wuri, tunda baki san inda ya dosa ba.
Ya jima yana faɗa min cewa shi yana ji kamar ya gudu ya bar garin nan.
Ki yi haƙuri Talatu. A duk inda ya shiga Allah zai bayyana shi. Ki yi haƙuri. Yi haƙuri. A tausaya miki.
Tun daga wannan ranar ba mu sake jin ɗuriyarsa ba, sai da aka ɗauki shekaru.
Abin da ya faru yana da nasaba da wannan shari'a ko iyakan abin da zaki ma kotu bayani kenan?
Ba shi kenan ba. Bayan haka ma akwai wani.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam. Ah, Kawu Sambo.
Na'am.
Lafiya?
Ina fa lafiya. Na ga Garba mijinki. Zan miki ƙarya ne yanda na gan shi Allah ya nuna mun manzon Allah haka. Ki tsaya mana in miki bayanin inda na gan shi. Kuɗi yayi.
Ke haka ake yi? Daga jin an ce miki an gan shi, duk sai ki ruɗe, ki hana hankalinki kwanciya?
Na tabbatar shi ne, matuƙar in shi aka gani, domin na san babu wanda zai manta da kamanninsa. Kai ko ba shi ba ne, ni ina da buƙatar in je in gani.
San baka ji tsoron Allah. Shi ɗin ka gani ko so kake kawai ka samu a cikin damuwa?
Wa Ƙur'ani shi na gani. Kun taɓa kama ni da laifin ƙarya ko wani abun kunya a garin nan?
A'a, ban taɓa kama ka da laifin ƙarya ba, sai dai in gulma da faɗi ba a sa ka ba ne a cikin nan garin kowa ya san ka.
A to ai mai amfani nake yi tunda ina fitar da mutane daga damuwa.
Ni dai ina so ki bani dama in je in nemo uban yaran nan, domin in sun girma ban san me zan ce musu ba.
To shi.
Tabɗi, baiwar Allah, ai kuwa na san me wannan sunan, amma fa a garin Kano na san shi.
Garin Kano kuma? Nan fa Naija ce.
Ƙwarai kuwa, a garin Kano na san shi, amma fa ban san gidansa ba.
Wannan shi ne sanadiyyar rasa ƙafata da na yi. Daga nan ne kuma Allah ya taimake ni na gano gidan. Sai na samu labarin cewa Allah ya yi masa rasuwa. Sannan kuma na ji ana ƙoƙarin raba wasu gadon shi, shine na zo nan.
To, gaskiya ba zai yiwu ba.
Kamar yawansu kuma.
Kamanya.
Muna matan sace wansu.
A yi shiru. Na tabbatar abin da duk ta faɗa wannan shaida ne ga kotu. Kafin tabbatan hukunce-hukunce, Malama Talatu, idan kotu tana so ki rantse, za ki iya rantsewa? Ko kuma kina da hujja wanda za ki nuna ma kotu Alhaji Garba mijinki ne?
Zan rantse, mahaifiyarsa ma za ta rantse, sannan kawunsa da ya ɗaura mana aure ma shi ma zai rantse.
Kotu ta ji, amma kafin mu kai kansu, ke za ki iya rantsewa?
Insha Allah.
Prosecutor, a je da ita masallaci ita ma ta ɗau rantsuwa.
Ba sai an je masallaci ba, zan iya rantsewa a nan domin ina da alwalata. Na fi so jama'a su zama shaida akan abin da zan faɗa.
Talatu, Allah shi ne shaidan wanda duk ya ce zai rantse, kuma idan kika yi haka ya yi daidai. Malama Talatu, za ki iya tunawa tsawon shekara nawa kika yi baki ga mijinki ba?
Shekaru 4 zuwa 5.
Wannan ya nuna ke ba matarsa ba ne, shi ya sa ya auro ansu matan a tsawon wa'annan shekaru guda 4. Kina sane da cewa duk namijin da ya tafi tsawon wannan shekaru, aure yana iya mutuwa kuma matan tana iya yin wani aure? Kin san da haka?
Eh, Malam Hammani ya faɗa min.
Wane ne Malam Ammani?
Limamin garinmu ne.
Malama Talatu, kotu tana son ta sani tsawon wannan lokaci mijinki Alhaji Garba ya taɓa aika maki da wani kuɗi na abin da za ki ci abinci da wannan juna biyu da kike da shi? Ko kuma ya aika maki da wani kuɗi don sayan ragon sunan da kika yanka ma wannan ɗan naki?
Bai taɓa yi ba ko sau ɗaya.
To tunda bai aiko maki ba, za ki iya tuna nawa kika kashe tun da kika haifi wannan yaro har ya zuwa wannan rana da kike kotu?
Zan iya tunawa idan na samu nutsuwa.
Kotu tana so ki kwantar da hankalinki, ki samu natsuwa, ki nazari sosai akan abin da kika kashe don ɗaukan ɗawainiyan 'ya'yansa don a fitar maki da hakkinki kafin a zo maganar rabon gado. Ciyarwa, shayarwa, tufafarwa, ba da wurin kwana duka hakki ne na miji akan matarsa, amma shi Alhaji Garba duk bai yi wa'annan abubuwa da na zayyana ba. Alhalin ya samu daman yin haka daga baya, amma bai yi ba.
Haka kuma duk cikin 'yan uwansa babu wani wanda ya fito ya ɗauke ma Alhaji Garba wannan nauyi da ya rataya a kansa. A bisa la'akari duk abubuwan da na faɗa nauyi ne na uba wanda ya rataya kansa ko kuma wani ɗan uwansa, amma duk ba a samu an yi haka ba. Wannan bayani duk da na yi daga Kur'ani yake, wanda ya rataya a kan wan uba, ƙanin uba ko wani nasa, amma ba a samu yin haka ba. Kamar yadda Kur'ani ya yi bayani, ciyarwa shayarwa a kan uba take, amma idan ya faku, wato in ya rasu kenan, wannan nauyi ya koma kan wan uba, ƙanin uba ko kuma kaka, amma duk ba a samu an yi haka ba. Bisa haka kotu ta gamsu Malama Surayya, Falmata, Rahama, Hajara dukkansu matan Alhaji Garba ɗan Bahaushe ne. Kotu ta amince da Hashimu da Asiya ‘ya'yansa ne a bisa rantsuwa da mahaifiyarsu ta yi. Kamar yadda sauran magadan wannan mamaci su ma suka yi rantsuwa. Don haka kotu ta gamsu da duk wani bayani da aka gabatar a gabanta. Haka kazalika kotu ta amince da Malama Talatu matarsa ne wanda shari'a ta raba auren ta da Alhaji Garba. Kotu na ganin wannan shine dogaran Alhaji Garba na yin auren mata huɗu gabaninta. Amma kafin haka ta sha wahalhalu da ita kanta da kuma yaranta.
Gaskiya ban yarda da wannan hukuncin ba. Wallahi tallahi sai dai a kira babana ya zo ji wannan hukuncin. Akan me? Saboda me? Gaskiya ba zai yiwu ba.
Ba mahaifinki ke da hakkin yanke hukunci ba, kotu take da hakkin ta yanke hukunci. In kina da ja, kina iya ɗaukaka ƙara. Wannan kotu mai alfarma ta aje 15 ga wata mai tsayawa a matsayin ranar da za a raba gadon dukiyan da Alhaji Garba ya bari. Bayan kammala ƙiyasin dukiyan da kuma sauke masa nauyin da shi bai sauke ba.
Kai, ina ba zai yi ba wallahi. Abin da alƙalin yake nan, wannan ai ba hukunci ba ne. Kuma kuka yadda. To ni Sanusi ban yadda da wannan hukunci ba. Kun ji na gaya muku. Ai ba ko babu komai duk alƙalin duniya ta tausayi aka san shi. Yanzu ke jin ba daga can Barna kika taso ba dan dai neman haƙƙin ki? Ko ke yar fullo ba daga can Adama kika taho ba? A banza kika taho? Ke ba daga can kutuwan je ke can cikin garin ku na Nufawa kika taho ba, jihar Neja? A to shikenan ba dan ku amfana kuka taso kuka taho ba? To shikenan sai i yanke hukuncin kawai i ga wata mata, wata bagidajiya mahaukaciya ice wai a'a shikenan ya ɗauki abu ya bata. Shi Alhaji dan Bahaushen mahaukacin da zai auri mahaukaciya. Ai mun san abin da muke da muka ɗauki aure muka bashi. Mun san abin da muke yi. Sai da muka ga mutum kamuli muka ɗauki aure muka bashi. To Alƙur'an ba zan yadda ba. Kun ji na gaya muku. Ba zan yadda ba kuma zan ɗauki mataki kaf a madadinku. To saboda haka dan amfanin kanku kowace ta yi tanadi mai nauyi. Idan da 'yan kuɗaɗe jikinku in kuma babu ku sai da gwalagwalan da kuka zo da su a tattara a samu wasu 'yan kuɗi mai kauri a bani.
Saki cikin raina ki zauna domin na katange. Soyayya ta girma har raina waye zai toge. Mun saba da ni da ke da dama sun ce mun